Abin nan taki ake zuba masa, to ana nufin ko yanzu aka dakata da zuba masa taki zai yi me? Zai ƙarasa. To a irin wannan lokaci shari'a ta yadda ka siya, ta yadda a siyar maka. Amma kafin haka ba a yadda ba, saboda yana cikin haɗari, yana cikin garari. Kuma abin da yasa, saboda gudun kada wani ya cuci wani. Yanzu idan ka je ka sai 'ya'yan itace kore shar, shi wanda ya siyan maka in ya karɓi kuɗi shi ta kai mayar, ko ba haka ba? Amma kai da ya baka 'yan itace kore shar, kai fa kana ruwa, za su iya lalacewa, damuna za ta iya tsayawa a nan, in damuna ta tsaya kuma shikenan su lalace. Shi yasa ma Bahaushe yake kiransu da kayan gwari, ma'ana kayan asara, yanzun nan sai ayi gwari. To da haka shari'ar musulunci dan dai kiyaye haƙoƙin mutane da kuma tsaftace abin da mutane za su rinka kaiwa cikin su na halal, wanda kamar yadda muka yi bayani yana da alaƙa kai tsaye da ibadarka. Matuƙar mutum yana cin haram, to fa ibadarsa tana cikin garari. Matuƙar mutum yana cin halal, to nan ne ake sa ran Allah zai karɓa masa ibada. Domin manzo Allah ya gaya mana na daga cikin abin da ke jawo Allah ya ƙi karɓar addu'a, ya ƙi karɓar ibada, cin haram. Thumma zakara ar-rajula yutilu as-safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama ya rabbi ya rabb wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuzziya bil haram, sai ce fa anna yustajaba lahu. Ka ci haram, ka sha haram, ka tufata da haram, ka kwanta a haram, kana tsammanin zaka kira Allah ya amsa? Ba zai saurare ka ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Shi yasa ya tabbata a hadisi, mutumin da ya je aikin haji da haram, ko ya ce labbaik Allahumma labbaik, Allah amsawarka bayan amsawa, sai mala'iku su ce la labbaika wala sa'daik, ba za a amsa maka ba, Allah baya buƙatar irinka. To da haka mi hattara, mu kyautata me za mu ci, mu gyara sana'o'inmu, mu san haƙoƙin shari'a akan abin da muke nema da abin da muke samu muke ci da kanmu ko muke ciyar da iyalanmu. الحديث الخامس والخمسون بعد المئتين، حديثي ندري بيد 55، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، دقى عبد الله بن عمر الله يقارى مسيدا، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، حقيقة من زن الله صلى الله عليه وسلم، نهى عن بيع الثمرة، يا هنا cinikin ‘ya'yan itace, hatta yabduwa salahuha, har sai alamun nunarsu ta bayyana. Nahal ba'i'a, ya hana mai siyarwa, wal mushtariya, ya hana mai siya. Kai mai siyarwa kakka siyar, kai ma mai siya kakka siya. Dan kada wani ya zo ya nace maka ya ce shi yana so ka siyar masa, sai ka ce to shi ya matsa, ba wani ko ya matsa kai ma an ce kakka siyar masa. Haramun ne wannan cinikin, kar a yi shi. Dan sau da dama mutane zaka ji suna haka. Shi hujjarsa, to ai na ce masa babu kyau, na ce masa abin bai da kyau, kuma ya ce shi ya yadda in siyan masa, to ko ya yadda kakka siyar mar. An hana ka, an hana shi. Shi kar ya nace, kai kuma ko ya nace kar ka sallama masa. Shine nahal ba'i'a wal mushtariya, annabi ya hana mai siyarwa kuma ya hana mai siye yin irin wannan cinikin. Da haka ya kamata mu kiyaye, ya kamata mu hattara. Akwai cinikin da mai siyan da mai siyarwar duk an hana, an gane ko? Akwai cinikin da mai siye aka hana amma mai siyarwa ba a hana shi ba. Mutum ne ya zo zai sayi kayanka, kayan yana da aibi, an gane ko? Kai mai siyarwa an hana ka ka kunsa masa ba tare da kai masa bayanin aibi ba. To amma da kai masa bayanin aibin, wannan abin fa gashi yadda yake kaza kan, sai ce ya ji ya gani yana so, sai ka siyan masa. Akwai irin nau'ukan cinikin da haka ya halatta, amma a nan da mai siyan da mai siyarwa duk an hana, ba za a yi ba. An gane ko? Alhadisu sadis wal khamsuna, za mu haɗe waɗannan hadisan guda biyu sai mu tafi ma yustafadu min alhadith. Alhadisu sadis wal khamsuna ba'da al mi'atayn, hadisi na 256, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama naha an bai'i thimari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana cinikin ƴaƴan itace hatta tuzha, har sai ta bura, har sai ta kusa nuna, har sai ta ɗauko nuna. An gane ko?
Da hatta yabduwa salahuha da hatta tuzha duk ma'anarsu ɗaya. Hadisai ne guda biyu, lafazinsu daban-daban, amma ma'anarsu ɗaya ce. Nan ya ce hatta tuzha, can kuma hatta yabduwa salahuha. Nan an bai ithimari, can kuma an bai ithamarati. Samarati mufrad ne, thimaru kuma jam'i ne. An hana cinikin ɗan itace, shine samarati, amma thimari ƴaƴan itatuwa, ma'ana kowanne, ba sai guda ɗaya ba. Ƴaƴan dabino ƴaƴan itace ne, mangwaro ɗan itace ne, ayaba ƴar itace ce, goba ƴar itace ce. Duk waɗannan sun shiga ƙarƙashin athimar. Duk wani ɗan itace manzo Allah ya hana cinikinsa hatta tuzha, har sai ta bura. Ƙila, sai mai ruwaya tabi'i almajirin Anas ɗan Malik ya tambaye shi ya ce, wa ma tuzha, me kalmar tuzha ɗin take nufi? Ba wai ma'anarta a larabci ba, a'a, me ma'anarta a ma'ana? Domin kalma zaka iya sanin ta, ga kalmar, ga lafazinta, amma me take nufi? An gane ko? Da haka shi yana so Anas ya fito masa da abin fili ya masa bayani, ba kalmar lafazinta yake tambaya ba, a'a, ma'anarta. Domin kana iya samun kalma a yare tana da ma'anoni da yawa. To idan kana so ka fahimci me zance wace ma'anar yake nufi daga cikin ma'anoni, sai ka tambaye shi. An gane ko? Yawwa. To da haka ya ce wa ma tuzha, kalmar tuzha din me ake nufi da ita a nan? Qala, sai Anas ya fayyace masa ya ce abin da ake nufi hatta tahamarra, har sai yayi jaja jaja, aw tasfarra, ko tayi yala yalo, fatsi fatsi, rawaya rawaya. Idan kaga mangwaro kore ya fara jaja jaja, ko da jikinsa duka bai yi jan ba, alama ce ta ya ɗauko nuna. Yayi yala yalo, ko da jikinsa duka bai yi yalan ba, alama ce ta ya ɗauko nuna. Kuma mafi yawan ƴaƴan itace haka suke, sun yi tarayya ta wannan sifar. Kowannen su in zai nuna zai canja daga kore ko dai ya tafi zuwa ga ja ko ya tafi zuwa ga yalo. Qala, ya ce, ara'aita idza mana Allahu tamrata as-samarata bima yastahillu ahadukum mala akhihi. Manzo Allah ya ce, ara'aita, ku bani labari, ko ba ku sani ba ne, idza mana Allahu samarata, idan dan itacen Allah ya ki barin sa ya ƙarasa nuna, ka siya an siyar maka, amma yana kore shar, sai Allah ya dakatar da shi a nan, ko dai ya hana ruwa ya zama bai ci gaba ba, ko tsuntsaye suka sauka suka cinye shi suka lalata, bai kai yadda shi ɗan adam zai amfana da shi ba. Domin lokacin da ɗan itace yake kore shar, kai ɗan adam in ka ci cutar da kai zai lalata ma ciki zai yi, da haka bai kai kai ka amfana ba. To amma wasu dabbobin suna iya amfanuwa da shi, tsuntsaye suna iya ci, tsutsotsi suna iya ci. To idan Allah ya sa daga wannan lokacin sai bai ƙarasa nuna ba, sai ya lalace, ko dai tsuntsaye suka ci ko dabbobi suka ci, bai dai nuna yadda kai mutum zaka amfana ba. To bima yastahillu ahadukum mala akhihi, da me ɗayan ku zai warware da kuɗin ɗan uwansa da ya karɓa? Yanzu ka riga ka karɓar masa kuɗi, ka bar masa bishiyar mangwaro kore shar, yanzu mangwaron bai nuna ba, kai kuma ka je ka kashe kuɗin, to da me za ku warware? Kaga ya nuna cewa akwai rigima kenan ko? To wannan rigima ita ce ba a so. Ire-iren waɗannan cinikayya, da a ce musulmi suna kiyaye dokokin shari'a a cikinsu, da a kotunmu ba za a rinka samun irin waɗannan rigingimun ba. Amma da yake mu yanzu duk 'yan birni ne, ba mu san yadda wannan magana ana faɗarta ne, amma da yawa ba mu san ta ba. Amma ka je kotunan ƙauye, su za ka tarar da waɗannan kyasa-kyasan da yawa, saboda su mu'amalar su ce. Za ku ga a farkon Kitabul Buyu na Umdatul Ahkam an yi ta magana akan cinikayya ta kasuwa. To lokacin da ake bayanin waɗannan cinikayya, 'yan birni sun fi fahimtar karatun saboda su ya shafa. Amma yanzu an juya cinikayyar ƙauye ta noma, to yanzu kuma ƙauyawa sai sun fi fahimtar karatun. To kowanne da zai kiyaye ka'idarsa, za a zauna lafiya. Musulunci na 'yan birni ne kuma na 'yan ƙauye ne, domin annabin na kowa ne. Duk annabawa 'yan birni ne, amma hikimar Allah yakan kai su ƙauye don su san rayuwar ƙauye. Manzo Allah a Makka aka haife shi, Makka uwar birane kenan ko? Amma da za a shayar da shi fa, sai aka kai shi ƙauye Banu Sa'ad, wata unguwa ce ko wani ƙauye ne a gefen Madina, a gefen Makka, garin su Halimatu Sa'diya. Can aka je aka shayar da shi. To da haka manzo Allah yana da sanayya da halayyar ƙauyawa, kuma yana da gogayya da halayyar 'yan binni. Ɗan ƙauye ba zai zo ya layance masa ba. Ɗan binni kwa daman shi ɗan binni ne. To ba manzo Allah kaɗai ba, duk annabawa haka Allah ya yi su. Duk annabawa haka Allah ya yi su. Annabi Yusuf an haife shi a ƙauye, amma kuma a binni ya rayu. Kamar yadda waɗansu malamai suka faɗa, kalmar badawa ko baduwi da Allah ya faɗa a ayat suratu Yunus, a Yusuf, ana nufin ƙauye. Lokacin da Annabi Yusuf ya zama ministan noma a Misra, ai ya tura ya ce aje a taho da babansa da babarsa da ƴan uwansa su dawo Misra. Wa qala dukhulu Misra insha Allahu aminin, ya ce ku dawo Misra da yadda Allah naku ya samu. To a ƙarshe da Yusuf zai wa Allah godiya a gaban mahaifinsa bayan an haɗu a fadar sarauta, sai ce ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi. Yace ya abati, ya babana, hadha ta'wilu ru'yaya, wannan shine fassarar mafarkin da na yi ina yaro a aikace. Qad ja'alaha rabbi haqqan, Ubangiji ya maida shi gaske. Tun yana yaro yayi mafarkin, kuma mafarkin ya zo ya zama gaske, a aikace ya faru. Sai ce wa qad ahsana bi, Allah ya kyautata mu, idh akhrajani min as-sijn, tunda ya fito da ni daga kurkuku. Bai ce ba tunda ya fito da ni daga rijiya, tare da cewa ɗaukakarsa ta fara ne daga fitowarsa daga ina? Rijiya. Amma sai ya tsallake tarihin fitowarsa daga rijiya ya taho kurkuku. Dan me? Dan ya yafe wa ƴan uwansa, yafiya 100% ce. Dan in ya ce fito da ni daga rijiya, to ya tuna musu, za su ce kai mutumin nan fa bai haƙura ba, har yanzu yana tunawa. To sai ya datsa wannan labarin dan ya kwantar musu da hankali. Da haka idan ka haƙura da abu, to ko mita ba a so. Wani zaka ga ya haƙura, amma fa mita gwanda ya rama da wannan mita. Da Hausawa suka ce ba faɗa da tsohuwa ba bimbini, ta ce ta yafe amma duk motsi, ai dama ranar nan ma sai da kai kaza, ai tun da kai kaza, to sai kaga gwanda ma a ce rama ta yi. Da haka Annabi Yusuf sai ya tsallake wannan tarihin, sai ya ce wa qad ahsana bi, Allah ya kyautata min, id akhrajani min as-sijn, tun daga fitowa ta daga kurkuku, wa ja'a bikum min al-badwi, kuma ya zo min da ku daga ƙauye. Haka wasu malaman tafsiri suka fassara, suka ce badwi ƙauye ce inda Annabi Yusuf yake da annabi da inda Annabi Yusuf yake da mahaifinsa Yakubu da sauransu. Daga baya suka dawo Misra. Waɗansu malaman suka ce ba ƙauye bace ba, domin Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Ba mu taɓa aiko wani annabi ba kafin ka face maza da muka yi musu wahayi kuma ƴan binni. Da aka ba annabi ɗan ƙauye. Amma wasu malamai suka ce a'a, ƙauyanci daban fa ɗan ƙauye daban. Kamar yadda birnanci daban kuma ɗan binni daban. Za ka iya samun mutum ya iya birni amma ba ɗan birni ba ne ko ya yi ko ba haka ba. Za kuma ka iya samun wayayyen ɗan birni a ƙauye. Shi in ka gan shi kai ka ce ɗan birni ne amma a ƙauye yake. To da haka annabawa ƴan birni ne ko an haife su a ƙauye. Da haka dai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam shi ma yayi rayuwar ƙauye da mahaifinsa Yakub da sauransu. To wannan yasa a shari'ar annabawa in suna bayani zaka ga su taɓa birni su taɓa ƙauye, su faɗi hukunce-hukuncen ƴan birni su faɗi hukunce-hukuncen ƴan ƙauye, saboda al'ummar duka tasu ce, musamman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi annabin duk gaba ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam har yaran ƴan ƙauye ya iya. Idan ba ƙauye ya zo ya yi masa magana irin ta ƙauyanci, in zai amsa masa sai amsa masa da yaren ƙauye. Kun san akwai yaren birni da ƙauye ko? Mu a nan Kano duk da in ka fita wani waje zaka ga ƴan Kano gaba ɗaya ake musu wannan shaida, a ce muna hya. Zaka sha shayi. To amma ko a Kano masu hya daban suke. To yanzu da wani a kaddara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutumin Kano ne, in wani ba ƙauye ya zo ya masa magana da hya, to da hya ɗin zai amsa masa. Domin wata rana Annabi ya fita bayan Madina, sai ga wani mutum an lulluɓe shi, ma'ana mutane sun taru a kansa ana ta masa fifita ya suma. Sai manzo Allah ya tambaye su me ya same shi, sai suka yi masa magana irin ta ƙauyawa. Suka ce hamminan birri siyamun fum safar, a madadin hal minal birri siyamun fis safari, su al sai su mai da ita am.
Da Annabi ya tashi amsa sai ce laisa minan birri siyamun fum safar. Wai shin wata burgewa ce mutum zai yi tafiya ya dage sai ya azumi bayan Allah ya sauƙaƙa wa matafiyi? Faman kana minkum maridan aw ala safarin. Shi tafiya za su yi da yan uwansa, aka ce ka sha, ya ce ba zai sha ba, ya ɗauko azumi kuma ya zo yana suma. To shine bayan sun zo suna tai masa fifita ya farfado, shine suka tambayi Annabi, wai ma burgewa ce mutum zai yi tafiya ya ce sai ya yi azumi? Sai Annabi ya ce a'a, ba burgewa ba ce mutum zai yi tafiya ya ce sai ya yi azumi, musamman tafiya irin ta mutanen da. To kaga sai Annabi ya amsa musu da magana irin tasu. Wannan am ba maganar mutanen Makka bace ba. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da bayani game da hukunce-hukuncen noma da siye da siyarwa irin ta manoma. To shine yake cewa ara'aita idza mana Allahu thamarata bima yastahillu ahadukum mala akhihi. Ba kwa ganin idan sama ta tsayar da ruwa ko wata annoba ta saukarwa ƴaƴan itacen suka lalace, kuma kai ka riga ka karɓi kuɗin ɗan uwanka ka cinye, ƙarshe dole sai dai kotu ta raba ku. Ta ya zaka warware? Ba za ka iya warwarewa ba. To shi yasa tun farko aka ce kar a yi. Da yawa zaka je ka tarar da wani a kurkuku a ƙauye, an kai shi gidan kaso, irin wannan kes ɗin ne. Kaga ba sataye ba, amma ko dai bai san wannan hukunci ba, ko sun sani sun take, galibi ma ba su sani ba. Ya siyar min da bishiyar mangwaro kaza, kuma mangwaron bai nuna ba, kuma na ce ya dawo min da kuɗi na, ya ce shi ya kashe. To kaga dole sai dai an je kotu. Allah ya rufa asiri. Ma yu'khadhu min al-hadithaini, abin da za mu fito da shi na hukunce hukunce daga cikin waɗannan hadisai guda biyu. Na farko, annahyu an bai'i thimari qabla buduwi salahiha, an hana cinikin ƴaƴan itace kafin su bura. Na biyu, annahyu yaqtadil fasad, idan shari'a ta ce ta hana abu, ana nufin in an yi abun ma bai ba, lalatacce ne, ɓatacce ne, fasidi ne. Fa yakunu bai'uha ghayra sahihin, dan haka cinikin irin wannan cinikayyar ba bai halatta ba. Idan aka ce bai halatta ba fa, kamar cinikin giya, kamar cinikin mushe, duk ɗaya ne, sai dai bambanci. Shi hukuncin hana cinikin ƴaƴan itace ba a matsalar ba akan abin cinikin ba ne, akan abin da zai iya faruwa ne. Yanzu idan da mutum ya ga dama yana sha'awa sai ce zai ci ɗanyen mangwaro, zaka ce haramun ne cin ɗanyen mangwaro? To cinikin ne haram, ba shi ɗanyen mangwaron ba ne, saboda rigimar da za ta iya faruwa ne ta sanadiyar cinikin, shi yasa aka hana. Amma yanzu da mutum zai zo ya ce maka zai ci mushe, halal ne ya ci mushe? To akwai bambanci, amma hukuncin duk ɗaya ne. Shi mushe da cinikinsa da cinsa haramun ne, amma shi kwa ɗanyen mangwaro, ɗanyen dabino, ɗanyen kaza, ɗanyen kaza, su cinikinsu ne haramun, ba me ba cin ba. Domin za a iya samun wani ya ce shi kawai sha'awar da yake ya ci ɗanyen mangwaro, wani kuma yunwa ta kama shi sai ya ci ɗanyen mangwaro. Ya halatta ka ci a baka kyauta, amma bai halatta a siya ba. Ina fata an gane. To haka nan yanzu da a ce hukuma za ta samu mutane suna cinikin ɗanyen mangwaro ko irin waɗannan kayan, abinda hukuma za ta hukunta su akai shine cinikin da suka yi, amma ba za a ƙwace musu kayansu ba. Amma a shari'ar musulunci yanzu ka tadda mutane suna cinikin giya, me za a yi? Ita kanta giya ƙwace ta ake, a faffasa ta kamar yadda Hizba suke. Wannan shine daidai a musulunci. Mutum yana sai da mushe ko na me, in aka kama shi za a ƙwace kayan, saboda gudanar su ma a cikin al'umma sharri ne, cuta ce. Amma ka sabanin ɗanyen mangwaro ko sauran kayan itace. Abu na uku, jawazu bai'iha ba'da buduwi salahiha, ya halatta a yi cinikin 'ya'yan itace amma idan suka fara me nuna, suka fara bura. Wa kadhalika law ba'aha qabla buduwi salahiha bi sharti al-qata'i fil hali, wa huwa qawlul jumhuri. To akwai maganar malamai da suke cewa idan aka ce an yi cinikin amma yanzu ma za a yanke, nikawa za a je a yi. Kun san niko ko? Yawwa. Dan itace yana saman bishiyarsa ɗanyensa, sai a tsitsinko shi, sai a je a yi wata dabara a nika ya nuna ba a jikin bishiyar ba. To wannan ya halatta. Idan da mutum zai ce na yadda zan siyi mangwaranka a ɗanyen haka, amma da sharaɗin yanzu zan tsitsinke, to a nan ya halatta. Jumhurin malamai suka ce ya halatta. Amma inda bai halatta ba shine zan siyi ɗanyen mangwaranka amma a bar shi a jikin bishiyar ya ƙarasa nuna, to shine ba a yadda ba. An fahimta?
To da haka jumhuru sun tafi akan cewa inda sharaɗin za a yanke nan take a je a nika, ko kila wani abin za a yi da shi haka a ɗanyen, to babu laifi, amma dai da sharaɗin a tsinke shi nan take. Abu na huɗu, anna dalilas salahi fi thamarin nakhali al-ihmiraru aw al-isfiraru. Alamar da take nuna ɗauko nuna a 'ya'yan itacen dabino shine fara yin jaja-jaja ko yalo-yalo, walau fi ba'd samarati, kuma haka ne ma ga wasu daga cikin 'ya'yan itacen, su ma haka suke, alamar sun ɗauko nuna a ga sun yi jaja-jaja ko sun yi yalo-yalo. Fasalahu ba'd thamarati fi shajaratin dalilun ala salahiha jami'an. Sannan wasu daga cikin 'ya'yan itace ba sai kaga duka sun yi yalan ba, idan wasu suka fara to alama ce ta cewa sauran ma duk sun yi. To da haka ba ana nufin sai duka kowanne yayi ba, in dai wasu sun fara daga ciki to yana nuna sauran ma za su biyo baya. Wa yansahibu hadha ala sa'iri dhalika an-naw'i fil bustani al-wahidi, wa qad dhukira fi at-tamri al-ihmiraru aw al-isfiraru. Yace kuma hakan zai iya bayuwa zuwa ga dukkan sauran 'ya'yan itace da ke cikin gonar, su ma su biyo baya. Idan wasu daga cikinsu sun fara nuna, to a ɗauka su ma dukkaninsu za su nuna, sun wuce dukkanin wani tsautsayi da haɗari da ake tsoro. To sannan a cikin 'ya'yan itace na dabino an ce alaman nunarsu shine jaja-jaja ko fatsi-fatsi. Amma ghairuhu min ath-thamari, wasu ko daga cikin 'ya'yan itace wanda ba dabino ba, fasalahuhu, alamar da take nuna sun nuna, ay yatiba akaluhu, shine in an ci aji zaki, in mai zaƙin ne. Domin da yawa daga cikin 'ya'yan itace wasu ba sa wannan jan koyalan, kawai in ka tauna ne in ka ji tsami to ba su yi ba. Amma da ba zabura sun fara ba da zaƙi, to alama ce ta sun yi me, sun nuna, ko da jikinsu zaka gan shi kore ɗin ne shar. Wa yadhharu nudujuhu was-salahu fil habbi an yashtadda. To sannan daga nan ne sai a gane cewa abu ya nuna. To sannan shi kuma bura game da ƙwayoyi kamar ƙwayan masara, ƙwayan gero, duk sauran shuke-shuke wanda su kuma suke ƙwaya irin dangin gero, masara, dawa, su kuma yadda ake gane sun nuna shine ka tauna ka ji sun yi ƙwari, ko? Amma in ba su yi ƙwari ba to shine ruwa-ruwa ɗin nan da ka tauna zaka ji su ba su da ƙarfi, to su alaman nuna su kenan. Abu na biyar, alhikmatu fin nahyi, abin da yasa shari'a ta hana wancan ciniki, huwa annaha qabla buduwi salahi, saboda abin bai riga ya bura ba, ma'aradatun li kathirin min al-afati. To a irin wannan lokaci duk wata musiba da tsautsayi na kayan itace zai iya saukan musu. Fa idza talafat, idan irin wannan ƴaƴan itace suka halaka bayan an kulla ciniki alhalin ba su fara nuna ba, aw tadarrarat, ko wata cuta ta same su, sara zalika fi milkil mushtari, wannan fa asarar ta mai siya ce ba ta mai siyarwa ba ce, shi ya wuce ya ƙirga kuɗin sa aljihunsa. Allazi lam yantafi minha, to shi kuma mai siyan bai amfana ba. Fa yakunu min akli al-amwali bil batil, to shi yasa idan aka yadda hakan ya gudana, to wani ya ci kuɗin wani ba tare da dalili na shari'a ba. Ubangiji kuma ya hana, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, an ci kuɗin wani kenan ta hanyar barna. Kama anna bai'aha qabla buduwi salahi, kama yadda cinikin su kafin su bura laysa lahu fa'ida, bai da wani amfani, li adamil intifa'i biha, saboda ba za a amfana da su ba. Duk abin da in ka siya ba za ka amfana da shi ba, to me amfanin siyan sa? Babu. Wa kadhalika fihi qata'un litakhasumi, kuma abin da yasa shari'a ta hana dan raba rigima tun ma kafin a je a shiga rigimar, maganin kar ayi kar a soma. Shari'a ta tabbatar da in dai za a ci gaba da ire-iren waɗannan cinikayya, to ƙarshe a kotu za a rinƙa rabuwa. To a madadin irin wannan tun a farko sai shari'a ta hana dan gudun rigimar. Wattanazu'u da jayayya bainal muta'amili walaini, tsakanin masu mu'amala guda biyu. Wa izalatu li asbabil adawati wal baghdha bainahum, kuma shari'a ta yi haka ne dan gusar da dukkan wasu dalilai da za su iya haifar da kiyayya da gaba tsakanin mutane. Yana daga cikin abubuwan da suke haɗa rigima tsakanin mutane hulɗar kuɗi. Yanzu idan ka je kotuttuna, cikin abin da zaka tarar na kyasa-kyasai ko a wajen 'yan sanda akwai kyasa-kyasan me? Kuɗi. Kuɗi. Wannan ya siyi kayan wancan bai biya ba, wannan ya siya ya zo ya ce ya fasa, a dawo masa da kuɗinsa, an ce ai ya riga ya biya, ciniki ya riga ya kullu. Haka dai za ka yi ta ji nau'in Ƙulla-ƙulla na cinikayya da rigingimu da dama. To da haka shi yasa shari'a ta hana. Abu na shida, fihi tahrimu akli amwalin nasi bighairi haqq. A cikin hana ire-iren waɗannan cinikayya akwai haramta cin dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba, walau bima fihi suratu ridan min at-tarafaini, kai koda akwai wata kama ta nuna wani ɓangaren ya yadda. An gane ko? Domin akwai abin da zaka ga zahirin su haramun ne, amma wani ya zo ya kitittife ce shi ya yadda ayi a haka. To ko da ya yadda, shari'a bata yadda ba. Dan mu gane, yardan mu ba ita ce take tabbatar da abu ba ko ta hana yiwuwarsa, yardawa shari'a. In shari'a ta yadda da abu, shikenan, abin nan yardajje ne, ko ka yadda ko kar ka yadda, kai ta ragewa. Amma dan kai ka yadda ko dukkan ku kun yadda, in shari'a ta ce bata yadda ba, shikenan. Maganar shari'a ita ce abin lura. Da wannan za mu lura da kyau, akwai bambanci tsakanin shari'ar musulunci da kuma abin da Turawa suka kawo mana na cewa, musamman a demokradiyya, na cewa majority carry the vote. Sau da dama wasu daga cikin musulmi ana ruɗar su da wannan, wai duk inda mutane suka fi yawa to abin da suke a kai shine daidai. A'a, wannan ba shari'ar Allah ba. A shari'ar Allah, in mutum ɗaya ne yake da hujja, duk mutanen duniya su saba masa, a wajen Allah shine mai gaskiya, shine akan daidai. Mu fahimci wannan da kyau. Idan ka ce majority carry the vote, to arna su ne kullun suke da yawa. Tunda Allah ya yi duniya, masu gaskiya ba su taɓa yin kankan ma da masu ƙarya ba. Kullum marasa kirki, marasa gaskiya su suke fin me yawa. Shi yasa ba inda Qur'ani ya yabi yawa. Duk inda Qur'ani zai faɗi yawa, sai ya ce ta banza ce. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Allah ya ce inda zaka bi mafi yawan wanda suke duniya, za su batar da kai. Aktharuhum la ya'qilun, aktharuhum la yu'minun, aktharuhum lil haqqi karihun. Da yawan su ba su da imani, da yawan su ba sa fahimta, da yawan su ba sa son gaskiya. Annabi Ibrahim shi kadai yayi zamani a zamanin sa, shi kadai ne mai imani, kuma shi kadai Allah ya yarda da shi. Shi yasa Allah ya ce shi kadai gayya umma, inna Ibrahima kana umma. Amma duk mutanen garin su, har mahaifinsa baya son sa. Shine Allah ya ce wa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-aktharin. Duk sun nufe shi da makirci, amma suka taɓe shi, muka ɗaukaka shi, saboda shi ke tare da gaskiya. Sai daga baya ne Annabi Lut ya bi shi, sai daga baya ne matarsa Saratu ta bi shi, wa amana lahu Lut, sai Lut ya yi imani da shi. To haka in zaka karanta kissar Annabi Nuhu, shekara 1000 da ya ba 50, a ƙarshe sai Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ba wanda suka yi imani da Nuhu sai ‘yan kaɗan. Kaɗan ɗin na wasu malamai suka ce mutum bakwai a duk duniya. Mutum bakwai ne suke tare da Ludu a Nuhu. Da aka tashi ruwan duba da su kaɗai suka tsira. Duk mutanen duniya Allah ya halaka sai su. Saboda shi Allah yawa baya masa kwarjini. Gaskiya ce take wa Allah take da kima a wajen Allah, amma yawa baya wa Allah kwarjini. Taron yuyuyu, taron tsintsiya ba shara, baya wa Allah kwarjini. Shi yasa malamai suka ce ba a taɓa gane gaskiya da yawa. Ana gane gaskiya ne da me? Da dalili. Da dalili ake gane gaskiya, amma ba da yawa ba. Ai suna da yawa, ai kaza. To sai me? Tunda Allah ya duniya dama haka take. Ku kalli waɗanda suka yi yaƙin Badar. Sahabban Annabi da shi kansa su 313 ne, su kuma kafiran fa 1000 da ɗoriya, sun ninka su sau uku. Ku kalli a kissar Ɗaluta da Jaluta. Ubangiji ya ce kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. To da haka mu gyara tunaninmu akan wannan. To ai suna da yawa, ai tunda suna da yawa su ne da gaskiya, zaka kai kanka ka baro. Me hujjar su? Me dalilin su? Shine kawai gaskiya, amma ba yawan su ba. Amma a siyasar Bature, a yaren demokradiyya, ana cewa majority carry the vote. Al'ibratu lil galib, haka Larabawa suke cewa in za su fassara ita kalmar majority carry the vote. Amma a musulunci ba a lura da yawa. Waye mai hujja, waye mai dalili? To sannan sai ka tambayi menene hujja, me dalili a musulunci. Hujja shine Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai su ce. Hujja ta ƙare, ba wani abu sama da wannan. Domin ba kowace magana ce kuma hujja a musulunci ba. Zaka iya kawo wata magana a ce da ita da kukan kanari, tsuntsu, duk ɗaya ne, ba ta da wani amfani. An gane ko? Amma Allah ya ce, to hujja ta ƙare.
Annabi ya ce, to hujja ta ƙare. Sahabbai sun ce, to hujja ta ƙare. Shi yasa Allah ya ce idan muka yi jayayya, mu mai da shi ga Allah, mu mai da shi ga annabi, su za su yi mana hukunci. Jayayya dole a yi ta. In ba a yi ta addini ba ma, za a yi ta siyasa. In ba a yi ta siyasa ba ma, za a yi ta kasuwanci. In ba a yi ta kasuwanci ba ma, za a yi ta ko jayayya dai. Haka Allah ya yi mutane, dole ne sai an yi rigima. To amma rigima mafi kima da daraja ita ce ta neman gaskiya. To ita kuma menene raba gaddama? Shine a koma ga Allah, a koma ga annabi. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Ubangiji ya ce duk wani abu da kuka yi saɓani akan sa na addini, ku ɗunguma ku koma ga Allah. Kuma ba wanda zai yarda da wannan fa sai wanda imaninsa ya kai da gaske yake. Domin duk mai imanin gaskiya, da an ce Allah, to ya san Allah baya zalunci. Aje aje. Amma duk mutumin da kaga an ce a zo ga Allah yana ja, to ko yana da awon musulmi, ƙarya yake, munafiki ne. Wa iza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Su da an ce a zo wajen Allah ba sa so. A koma ga Allah, a'a, saboda sun san ba su da gaskiya, shi kuma Allah baya goyon bayan rashin gaskiya. Allah ya kiyaye. الحديث السابع والخمسون بعد المئتين، حديثي نتري بيد 57، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda. Qala, Abdullahi dan Umar ya ce, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anil muzabana. Annabi ya hana wani nau'i daga cikin nau'ukan cinikin manoma, wanda shi kuma ake kiransa da suna almuzabanatu da Larabci. Idan aka ce almuzabana, da yi wa mimun ɗin damma, mu kenan ko? Ba za ka ce mazabana ko mizabana ba, muzabana. Dan ai dabɗin kalmar ka faɗe ta daidai dan fassarar ta fita daidai, domin akwai kalmomin da wasali kaɗai zai canja ma'anarsu. To da haka kalmar muzabana bi dammil mimi, mimun ɗin damma ake mata, wa fathu zai, zayin ɗin kuma ai mata fataha, muza kenan, muza. Wal ba, ba'un ɗin ma fataha, ba, muzaba. Wan nun, sai kuma nun, muzabana, ala wazani mufa'ala, muzabana. An gane ko? Suka ce wahiya ma'khuzatun min az-zabani, an ciro ta ne daga az-zabanu, wa huwa daf'u shadidu. Az-zabnu shine turereniya mai tsanani, kana turo ni ina turo ka. Ka anna kulla wahidin min al-mutabayi'aini yadfa'u sahibahu an haqqihi. Kamar kalmar asalinta masu ciniki guda biyu ne, kowa yana so ya tunkuɗe ɗan uwansa daga haƙƙinsa. Kai kana so ka danne shi, shi ma yana so ya danne ka. Kai kana so ka yi nasara a kansa, shi ma yana so ya yi nasara a kanka. To da haka irin wannan nau'i na ciniki annabi ya hana shi. To amma ga asalin kalmar, yanzu abin da muka fassara asalin kalmar ce, to amma me kuma take nufi? Domin ana faɗar kalma yanzu kamar mu ce kayi nayi, ai wata kalma ce da 'yan kasuwa suke faɗa ta ko? Ma'anarta daban, lafazinta daban. Yanzu idan zaka fassara kalmar kayi nayi ba da fassarar 'yan kasuwa ba, tana nufin biyayya, ko ba haka ba? Tana nufin biyayya. Yi nayi, bari na bari, kayi nayi, bari. To amma duk ɗan kasuwa in ka ce da shi kayi nayi, shi ya san wani nau'i ne na me? Na kasuwanci. To su ma Larabawa suna da irin wannan. Akwai kalmar da in ka ɗauko ta daga 'yan kasuwa ka kawo ta gari, to ma'anarta daban. Amma kana jefa wa 'yan kasuwa a basu, to su kuma suna da ma'anarta daban a wajensu. To ita kalmar muzabana ma'anarta a larabcin wajen kasuwa kamar turereniya. To amma a larabcin kasuwanci fa, kuma ita kalma ce ta kasuwar manoma, da kasuwanci aji aji ne ko? Akwai kasuwar tsumma irin 'yan kwari, akwai kasuwar hatsi Dawanau, akwai kasuwar kwali ko kayan singa. Kowace kasuwa akwai yaranta. Yanzu akwai abin da idan ka faɗa a kasuwar kwari ma'anarsa daban. Su 'yan kwari Wannan yaran su ne. Akwai kalmar da kwata-kwata ma 'yan singa ba su da ita, saboda bata haɗa hanya da me kasuwancin su ba. To haka kasuwanci yake tun a da, kuma har a yanzu, har a gobe haka zai ci gaba da kasancewa. To yanzu bari mu fayyace ma'anarta kuma a kasuwa ta masu sai da kayan abinci. Me ake nufi? Wahiya ayyabi a samara ha'idihi in kana nakhlan bitamrin kailan. Shine mutum ya saida ‘'ya'yan itaciyar gonarsa. An gane ko? In kana nakhalan, in dabino ne, bitamrin, to sai ya siyar da shi da tsohon dabino bushashe, kailan a awo. Akwai wani ciniki da 'yan kasuwa suke yi, su Larabawa musamman masu cinikin dabino. Idan dabinon ka ya kusa nuna, ya wuce wancan matsalar ta ɗanye, ya kusa nuna amma bai gama nuna ba, to sai ku zo ku yi ciniki da wani zai siya, amma shi ba da kuɗi zai biya ka ba, zai biya ka ne da tsohon dabino wanda shi tuni ya daɗe da sauka, ƙila shekara 2 ma bayan shi ya nuna, busasshe. Ya baka busasshe, kai kuma ka bashi mai ɗanye. Kamar yanzu mu ce masu noman shinkafa, shinkafa ta kusa nuna, ta fidda kai, gata gata ruwa ruwa a ƙasa, amma a cikin gona ba a yanke ba. To sai wani ya zo ya siye shinkafar, amma ba da kuɗi zai biya ka ba, zai biya ka da shinkafa ta buhu wacce za a auna. Wannan nau'in na kasuwanci ana yi, amma Annabi ya zo ya hana shi. Saboda me? Saboda a cikinsa akwai cuta. Saboda galibi ɗanyen abu da busasshe ba daidai suke ba, ba daidai suke ba. Idan abu ɗanye ne, wannan kuma busasshe ne, to ka sani wannan busasshen kwano ɗaya, wannan ɗanyen sai yayi wajen kwano 2 zai kamo shi. Saboda shi ma ɗanyen in ya bushe zai yi me? Zai motse, ruwan jikinsa zai tsotse. To su ku a da yadda suke yi, sai a ce to wannan dabinan da ka gan shi a jikin bishiya, gashi dai ya nuna, ba a san ko kwano nawa ba ne, to ka siye shi amma da kwanan dabino kaza. To nan akwai cuta. Zai yi shi mai dabinan bishiya shi aka cuta, zai yi wancan ɗin shi aka cuta. Akwai cuta. Asali ciniki ne na abin da ba a san adadinsa ba, an gane ko? Shin yayi daidai ko bai yi daidai ba, duk ba a sani ba. To irin wannan yasa shari'ar musulunci ta hana shi kuma, saboda a cikinsa akwai garari, akwai jahala, rashin tantancewa da rashin sanin haƙiƙanin abin da ake cinikin ma a kansa. Shin wannan na bishiyar kwano nawa ne? Ba a sani ba. Shi nan an sani kwano kaza ne. To ya kamata wannan da aka san kwano nawa ne, to shi ma wancan a san kwano nawa ne. Sannan illa ta biyu, malamai suka ce saboda jinsi ɗaya ne, duk abin da jinsin su ɗaya a ciniki, to ba a so wani ya fi wani. In wani ya fi wani, to an yi riba. Da wannan na tuna wajen sati 3 wani bawan Allah yana taimun tambaya, ya ce saboda waɗanda yake so su ji daga bakina galibi suna bibiyar karatunmu, ma'aikatan banki ne, suna sai da kuɗi tsoho da kuɗi sabo. Sai a baka kuɗi sababbi, misali a ce sababbi ɗan dubu dubu rafa ɗaya, kaga 100,000 kenan. To kai kuma sai ka ba da tsofaffi 100,000 ko da biyar ko 110,000, kai ko 100,000 da silai 5 ka ƙara, sunansa riba. Saboda 1,000 sabuwa da 1,000 tsohuwa duk sunansu me? 1,000. Abinda waccan sabuwar ta sai maka, shi tsohuwar za ta sai maka. Jinsi idan yayi ittihadi, to haramun ne a samu tafaduli. Idza ittahadal jinsu fala tafadula. Idan jinsi ya zama iri ɗaya, ba a fifiko. Kamar shinkafa tsohuwa da sabuwa duk sunansu me? Shinkafa. Yar gwamnati da yar Hausa duk sunansu me? Shinkafa. Ba a tafaduli, an hana. Amma shinkafa da gero, to wannan ana yin wani yafi wani. Amma shinkafa da shinkafa, kada wani yafi wani, Annabi ya hana. Naira da naira duk naira ce, dala da dala duk dala ce, ba wani zancen wannan sabo wannan tsoho. Amma in dala ce da naira, to wannan ciniki za a yi, domin jinsin su ya bambanta. Zinare da zinare duk zinare ne, kada wani yafi wani. Azurfa da azurfa duk azurfa ce, kada wani yafi wani. Amma zinare da azurfa jinsi ya bambanta, ana tafaduli. Ina fata an fahimta. To haka nan a kowane abu da ka sani, in dai jinsi ɗaya ne, to shari'a ta hana tafaduli, wani yafi wani a wajen ciniki. Kuma ba ruwan shari'a da yawan fifikon, komun kankantarsa sunansa riba. Daman ita riba hawa hawa ce, akwai wacce zaka ganta ƴar kaɗan ce amma kuma riba ce, akwai kuma wacce za ta ninka ta ninka ta wuce hankali, irin interest na Banki, bashin da mutanen banki suke bayarwa, ana ƙara ma lokaci kuɗin yana ninkuwa, sai kuɗin ya zo ya fi uwar kuɗin. Shi abin da yake hawansa ya zo ya fi uwar kuɗin. To wannan shine riba adha'afan mudha'afa, wanda duka musulunci ya hana. Ubangiji ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu riba adha'afan, kar ku ci riban ninkin baninki. Ribal fahish ake ce da ita. To wannan ma haramun ce. To sannan ribar da ba adha'afan mudha'afa ba, ita ma haramun ce. To da haka wannan nau'i na ciniki na daga cikin dalilan da yasa aka hana, akwai riba a ciki. Jinsi ɗaya ne, dabino ne da dabino, wancan ɗanye, wannan bushashe, wancan tsoho, wancan sabo, amma dole wani sai ya fi wani, domin cinikin wancan bushashe ne, wannan kuma ɗanye ne. Sannan wancan ba za a san ma me aka yi ciki ba game da awansa, wannan kuma za a iya sani. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana irin wannan nau'i na ciniki, shi ake kira da bai'ul muzabana, bai'ul muzabana. An gane ko? Wa hiya ay yabi'a thamara ha'itihi in kana nakhlan bitamrin kailan, wa in kana karaman, hakanan idan inibi ne, ay yabi'ahu, shi ma ya sai da shi danyansa, bi zabibin, da busasshen inibi, kailan, shi ma na awo. Inibi busasshe shi ake kira da me? Zabibi. Ko ba da Hausa ma haka muke ce masa zabibi ko? To amma a Larabci in kaji an ce zabib, to ana nufin busasshen inibi. In kuma aka ce karam, karam shine ɗanyen inibi. Kamar dabino ne, in kaji an ce tamr a Larabci, to busasshen dabino, amma nakhal ɗanyen dabino. An gane ko? To haka nan in dabino ne da in inibi ne da inibi ɗan uwansa, busasshe da ɗanye, to shi ma an hana irin wannan cinikin. Wa in kana zar'an, in kuma wani abu ne na shuka kamar masara, gero, dawa da sauransu, ayyabi ahu bi kaili ta'amin, shi kuma ya sayar da shi da kwano na abinci. Masara tana jikin goyonta, ba a karye ta ba, amma ta nuna, amma kuma ka siye a siye ta da kuma wata masarar, amma ita kuma wacce take an riga an bambare ta, an sare da sauransu, ita ana iya aunawa, to ita ma an hana. Naha an zalika kullihi. Abdullahi dan Umar ya ce annabi ya hana wannan duka. To duk da waɗannan su aka ambata guda uku, amma hukuncin bai takaita akan su ba, hukuncin yana shiga duk wani abu makamancin su. Anan ba a faɗi mangwara ba, to shi ma zai shiga. An gane ko? Ba a faɗi goba ba, ba a faɗi tumatir ba, mu ɗauka tumatir, amma zai iya shiga. Mangwara ka iya cewa ai shi baya bushewa, ba a busa da mangwara, ko ana busawa? To amma tumatiri kaga akwai bushashe, akwai ɗanye. Attaruwa akwai bushashe, akwai ɗanye. Citta akwai bushashe, akwai. To duk da ba a ambace su ba, ka'idar za ta yi aiki a cikin su. Busasshen tumatiri da ɗanye na gona ba a ciniki. An gane ko? In kwa za a yi, to sai an yi shi daidai da daidai, ba fifiko. Shi ma wancan a tsinke shi a auna shi, wannan ma a auna. An gane ko? To da haka ya ce annabi ya hana wannan dukkaninsa, ma'ana yin sa haramun ne. Ma yu'khadhu min al-hadisi, abinda za mu ciro na hukunce hukunce daga hadisin: annahyu anil muzabana, an hana ciniki irin na muzabana, bayanin sa ya gabata. Sai ce na biyu, ta'arifuha bi hadhihi suwar, an yi bayanin ita muzabana da abin da muka ambata cikin karatu, allati tuwaddihu aslaha, wanda yake fito da ma'anar asalin tafili a fahimta. Abu na uku, anna buyu'atihim fasidatun, haƙiƙa nau'uka da yawa na cinikayya da ake kafin zuwan musulunci batattun cinikayya ne, li'anna an-nahya yaqtadi al-fasad, domin da shari'a ta zo ta hanawa ya nuna haramun ne yi, ba za a yi ba. Da haka musulunci ya zo ya tarar da mutanen Makka suna, mutane suna ciniki iri daban-daban, ya rinka gyara musu. Abinda wannan yake nuna maka, addinin musulunci bai takaita da masallaci ba yadda waɗansu ke ɗauka. Yanzu nan ina tahowa nake jin karatun Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu, Allah ya ƙara masa lafiya, yake bayani akan waɗanda suke yaƙar hadisai. Yau wannan kaji ya faɗi mummunan magana akan hadisai, wancan ya faɗa, wasu su ce hadisan duk da suka taɓa darajar annabi. Yaƙi da hadisi ne, da wanda ya ce bai yadda da duka ba, da wanda ya zo yake zazzaɓa yake warewa, duk abu ɗaya suke yi. Ya ce to daga cikin manufofin masu yaƙi da hadisai fa akwai waɗanda su abin da ya sa hadisai suka tsaya musu a wuya, wannan maganan na halal haram. Domin wannan duk bayanin da muke na nau'in waɗannan cinikayya ba za ka gansu a Ƙur'ani ba. Ƙur'ani kwata-kwata bai magana a kansu ba.
To wani so yake a bashi yayi abin da ya ga dama wajen neman kuɗi, ya ci haram ɗin da yake so a lokacin da yake so. To hadisai ne kaɗai za su taka masa birki. To da haka sai ƙoƙari ya sa wa hadisai shakku, da ka kama shi da hadisai sai ce kai, ai hadisan nan ma wasu ba su yarda da su ba. Dan shedan ya bashi dama da natsuwar zuciya ne abin da yake so. Kuma kana tsammanin waɗannan irin maganganun da a ce Ƙur'ani duk yayi su, Ƙur'ani ba zai fi girman masallacin nan ba? Sai ya fi girman masallacin nan, sai ya fi izu miliyan. Ba izu 60 ba, sai ya fi izu miliyan. To amma wasu maganganun Allah ya bar annabi shi yayi. Saboda me? Saboda Ƙur'anin kada yayi yawan da zai gagari mutane gaba ɗaya haddace shi. Tabbas Ƙur'ani da ya kai ko izu 61, ba wai ya cika ya zama 100 ba, ko ya kai izu 200, ko ya kai miliyan, to billahi allazi mahaddatansa ƙarancin zai yawa. A yanzu yana 60 ɗin, nawa ne suka iya haddace shi? Nawa ne da suka haddace suka riƙe? To shi yasa Allah ya ce walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir. Mun sauƙaƙa shi. Sauƙaƙa shin shine barin sa a izu 60. Sauƙaƙa shin shine ire-iren waɗannan bayanan ba a sa su a ciki ba, an dai kawo su a matsayin formula. Amma shi manzo Allah sai zo ya fashin bakin. Duk wannan cinikin da muke faɗa za mu ce maka riba ce. To shin Qur'ani yayi magana akan riba ko bai ba? Shi ya ba da formulan ne a dunkule. Riba iri-iri ce, akwai riban fadli, akwai riban nasi'a, an gane ko? Akwai riban fahish da ire-iren wannan. To sai Qur'ani a dunkule kawai ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulur riba. Ya ku waɗanda suka imani kar ku ci riba. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. To waye zai fayyace maka riban nan nau'i nawa ce, iri nawa ce, ina take shiga? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bisa ga ka'idar wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas. Mun saukar maka da wannan zikiri dan kai mutane bayani. Inda Qur'ani ya ƙunshi komai to ba a buƙatar wani ya bayanin sa. Amma da yake Allah ya san wasu abubuwan a dunkule suke, suna buƙatar ai fashin baki. Wasu abubuwan an faɗe su amma ana buƙatar a daɗa faɗaɗa bayani. To shi yasa sai aka saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma aka ce shi ya bayani. To shi yasa zaka ga akwai abubuwan da yawa da Qur'ani bai faɗe su gaba ɗaya ba, amma ya ba da haske, ya faɗi key points ɗin, su kuma hadisai su suka zo suka yi sharhi. A cikin komai sai ka samu haka. Yanzu hatta sallah, Qur'ani ca ya ai sallah ko? Duk wanda yake Qur'ani kaɗai ya ce ya yarda da shi, abin da zai ɗauka iya sallar da Qur'ani yake nufi sallar farilla. Shi yasa zaka ga cikin abin da ƴan ƙalaƙato ba su yarda da shi ba, su ba su yarda da shafa'i da wuturi ba. In ce babu ita a Qur'ani, ba su yarda da raka'atul fajr ba, babu ita a Qur'ani, ba su yarda da walaha ba, babu ita a Qur'ani. In ka zo babin azumi, su Ramadana kaɗai suka ce sun yarda. Wai kar mu zo ma bayanin Ramadanan ya za su yi shi ma tukuna. Shi ma an zo bayanin gizon zai saka, amma dai a aqidar tasu suna ganin Ramadana ne kaɗai wajibi, ba ruwansu da azumin Litinin da Alhamis, ba ruwansu da Ashura, ba ruwansu da Tasu'a, ba ruwansu da Sittu Shawwal. Idan ka zo zakka, su abin da suka ɗauka zakka kawai ta farilla, ba ruwansu da sadaka, ba ruwansu da kyauta. Idan an zo aikin haji, su abin da suka ɗauka na farilla, domin inda Ƙur'ani kaɗai za su dogara, to aikin hajji na farilla ne kaɗai, babu na nafila. Na farilla kuma da an yi ɗaya shikenan. To amma mun san ƙarya suke, suna zuwa aikin hajji su koma su sake komawa. To Ƙur'ani ne ce kai ta yi kullum? Abinda Ƙur'ani ya ce kawai kai aikin haji. In kai ɗaya kwa shikenan ka gama, ka sauke nauyi. To shi yasa a kowane abu muna buƙatar bayanin annabi ya zami. Shi yasa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama Larabawa ne gaba da baya, amma lokacin da aya ta sauka wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin haji da umra ga Allah. Manzo Allah ya ce ayyuhan nas inna Allah kataba alaikumul hajja fahujju. Ya ku mutane, Allah ya wajabta muku aikin haji, ku je ku yi. Sai Aqra ibn al-Habis, ɗaya daga cikin sahabbai ne, sai ya ce a fi kulli amin, kowace shekara sai mun yi? Sai annabi ya ki kula shi. Ya sake cewa a fi kulli amin ya rasulullah, kowace shekara sai mun yi? Annabi ya ki kula shi. A fi kulli amin, ya sake faɗa ta uku, sai annabi ya juyo ya ce masa zaruni ma taraktukum, idan ban gaya muku abu ku ƙyale ni, ku daina mun tambaya.
Yace law qultu bala lawajabat wa lamastata'tum. Da na ce eh duk shekara, to ya zama wajibi duk shekara sai kun yi, kuma ba za ku iya ba. Da haka in nace ku yi abu sau ɗaya ne shiru, to ku yi sau ɗayan ya isa. Da haka na wajibin sau ɗaya ne. Faman zada fa huwa tatawwu. Allah ya ba mu ka'ida a duk abin da ya ce mu yi na farilla, sai ya ce wa man tatawwa'a khairan. Amma duk wanda ya da tadawu'i na alheri, madalla da haka. Sadaka akwai ta tadawu'i, azumi akwai na tadawu'i, zakka akwai ta tadawu'i, sallah akwai ta tadawu'i. Domin tadawu'i yana shiga komai. Duk abin da zaka yi na farilla, to kuma ana na nafilarsa. Faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul la. Kuma Qur'ani ya tabbatar da haka. To da haka dai yana daga cikin abubuwan da masu inkarin hadisi wasu yasa suke inkarin 'yan duniya ne kawai, 'yan tamore, dan a basu ne su yi abin da suka ga dama. Ba abin da suka san zai taka musu burki sai me? Sai hadisai, sai hadisai. To kuma zaka gane yadda abin yake son zuciya da suka ce hadis Qur'ani kadai suka yadda da shi, kuma kowa akwai fasarar da yake ba Qur'ani. Wannan ya ce maka a Qur'anin sallah sau ɗaya za a yi. Wannan ya ce a Qur'anin in an yi ruku'u ba a ɗagowa, dan ruku'u aka ce ai, ba a ce a ɗago ba. Wannan ya ce kai sallan ma gaba ɗaya ba irin wacce kuke Qur'ani yake nufi ba. Qur'ani abin da yake nufi da sallah addu'a kawai, in gari ya waye ka wanke bakinka kai addu'a ka ci gaba da shagalinka. Kuma kowannen su in ka matsa shi da Qur'ani ya yadda. Eh, saboda ba wanda zai tirke umarnin na Qur'ani ya faɗi me ake nufi sai wa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai dan Allah banda ma batan basira, yanzu lo doka ta Turawa ba yana da yare ba da kalmomi ba? Wa kowa ne yake fassara doka yaren lo? Sai wa? Sai lauya, sai lauya. To Qur'ani fa doka Allah ce ita, kuma sai a bari kowa dan binni da dan kauye kowa ya fassara masa? Dokan mutum ma ba kowa ke iya fahimtarsa ba sai wanda yake ahalin abin, ballantana dokar ubangijin mutane. A ce doka Allah da ɗan binni da ɗan ƙauye da wanda ya je makaranta da wanda bai je makaranta ba, kowa ya ɗauka ya karanta ya gane ya abin da ya ga dama. Ai wallahi ba zai yi ba, ba yadda za a yi wannan yayi. Kuma inda haka Allah yake nufi, to meye hikimar aiko Qur'ani ta hannun Annabi? Sai ai ruwa ya sauka a gidan kowa. Idan aka yi ruwan Qur'ani, na ya duro min, naka ya duro ma, kowa sai karanta nasa yadda ya ga dama ko? Amma Allah ba yana nufin kowa ya fahimci abin da ya ga dama ba, shi yasa ya turke mu a waje guda. Yanzu ruwan sama da zai sauko a gidan kowa, kowa ya sa abin da yake so ya tara, sai ka sha gwargwadon yadda ka tara. Wani ya tara a wankakken kwano, wani ya tara a mai maiko, yadda ka tara sha abin ka in ka za ka iya sha. In kana so ka sha mai kyau, tare da abu mai kyau. Amma shi Qur'ani ba haka Allah yake so a yi masa ba. Shi Qur'ani Allah yana son mu fahimce shi ne fahimta ɗaya, sai biyo da ita ta hannun wanda zai mana bayani. Fahimtar Annabi ita Allah yake so a Qur'ani, ba fasara kowa ba, fasara manzo Allah shi kadai. Amma yau ɗan Kala Kato sun nuna Annabi bai fassara ba, amma su suna yi. Annabi bai fassara ba kwata kwata. Idan ka zo ka ce to ina fassara Annabi ta Qur'ani, ko bai fassara ba, bai da amsar da zai baka, bai da amsar da zai baka. Zai ce maka ai shi hadisan Bukhari da Muslim ne bai yadda da annabin ya faɗa ba. To mu ɗauka na Bukhari da Muslim baka yadda da su ba, kawo wanda ka yadda da su. A ƙarshe ƙarya ne kawai, bai yadda annabi ya yi magana ba ne. To dan Allah, Ƙur'ani ko annabi da ya zo caye da sahabbai ku ungo, suka karɓa, ya juya ya tafi, to ina kalmar ku ungon? Ai magana ce, ina take? Amma annabi bai ce komai ba shi a wajensa. Alhalin Ƙur'ani ne fa ya ce a rubuta hadisai. Yanzu maganar bashi da Allah ya ce iza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu, in za ku yi ciniki ku rubuta, in za ku yi bashi kai ku rubuta. To yanzu abin nufi annabi bai taɓa cin bashi ba, wani sahabi bai taɓa cin bashi ba, shi yasa ba a rubuta ba. In kwa sun taɓa cin bashi, to ko kuma ba su rubuta ba, ba su ba Allah ba, tunda ya ce su rubuta ba su rubuta ba. In kwa sun taɓa cin bashin kuma sun rubuta, to ina rubutun? Ai shi dai rubutun ba a Qur'ani yake ba. Rubutun za a samu ne cewa wane ya ranci kuɗi daga wane rana kaza akan zai biya lokaci kaza. To ina wannan? To kuma kai hankalinka ina yake? In dai har Allah zai ce a rubuta bashi dan gudun rigimar mutum da mutum, kai a musulunci akwai abubuwan da sun fi bashi muhimmanci.
In dai Annabi da sahabbai za su rubuta agreement na bashi, to kwa za su rubuta rabon gado, dan yafi bashi matsala. Za su rubuta maganganun imani dan sun fi bashi muhimmanci. Za su rubuta hadisan sallah dan sun fi na bashi ne muhimmanci. To ina suke duka? Kwata kwata ba Annabi bai yi rubutu ba, sahabbai ba su yi rubutu ba, komai. Dan Allah wani hankali zai yadda da wannan? To cikin masu irin wannan aqida nake jin Dr. Muhammad Abubakar Sani, Allah ya saka masa da alheri, yake faɗa, akwai waɗanda abin da hadisi ya tsone musu ido hana musu rawar gaban hantsi ta wajen yin abin da suka ga dama a rayuwa. Da haka sai su ce maka, dan zaka ga wani arna arna ne ma, ba musuluncin ba dada shi da ƙasa ba, amma wai shi ma wai rigima, wai shi bai yadda da hadisai ba, sallah biyar din arziki ba yi yake ba, amma shi ma ya shiga rigimar wai bai yadda da hadisai ba. To kai naka na me? Kawai ka fita ka ce baka yi duka ba, sai ka huta ba. To amma a'a, yana so dole a ce masa musulmi, amma kuma musuluncin ya masa tsauri, baya so. Da ka bari ya rakice abin da zuciyarsa ba ta masa bai ce bai yadda da su ba, ya fake da cewa ai ba kowa ba ne cikin musulmin ma yadda da hadisai, da haka shi ma yana cikin wanda ba su yadda ba. Allah ka tsare mu. Abu na huɗu shine hikmatun nahyi anha, hikimar da ta sa aka hana irin wancan nau'i na ciniki na muzabana, ma fiha min al mukhatara wal qimari, abin da ke ciki na tarara da daka da kuma kama da caca caca, li'annahu bai'u ma'lumin bi majhulin, domin cinikin abin da aka sani ne da wanda ba a sani ba. Wali ma fiha min bai'in naw'ain ribawiyyaini, kuma saboda ciniki ne na nau'i na abu guda biyu wanda riba ke shiga cikin su, al majhulaini, wanda ba a san su ba, ma'ana ko an san ɗaya ɗayan ba a san shi ba. Li'annahu la budda fi sihhati bai'i ma min al-ilmi bit tasawi, duk abin da za a sayar da shi in dai jinsi ne da ɗan uwansa, to sai an tabbatar da sun yi daidai da daidai. Az-zahabu biz-zahabi mislan bi mislin, al-fiddatu bil-fiddati mislan bi mislin, at-tamru bit-tamri mislan bi mislin. Haka Annabi ya ce, duk abin da irin su ɗaya in za ku siyar, to ku siyar daidai da daidai. Ana nufin ciniki irin na ban gishiri in ba manda. Kun san da da kuɗi ba su yawaita a duniya ba, ba da kuɗi ake ciniki ba. Cinikin ban gishiri in ba manda ne, ka kawo gero in ka karɓi gero. To wani zai kawo tsohon gero yana son sabon gero, sai wani ya ce to shi tunda nasa tsoho ne kwano 2 za a bayar, tunda shi wannan sabo ne kwano 3 za a bayar. To sai Annabi ya hana haka. Gero da gero daidai da daidai, masara da masara daidai da daidai, zinari da zinari daidai da daidai, kar ai tafaduli. Amma idza ikhtalafa al-jinsani, idan jinsin suka bambanta, fa bi'u kaifa shi'tum, to ku sayar yadda kuka ga dama. In gero ne da masara ba irin su ɗaya ba ne, za a samu fifiko, wannan sunansa gero, wancan sunanta masara. Amma gero gero, dan wannan sabo wancan tsoho, a'a. Zinare zinare duk ɗaya ne. Ina fata an gane. Yace fa amma ma'al jahli bi tasawihima, amma idan ba a san daidaitan su ba, fa huwa mazannatu ribar rajiha, wannan zato ne na za a samu riba mafi rinjaye, fa ya harumu, dan haka ya haramta. Abu na biyar, fihi dalilun ala tahrimi bai'i rutabi bit tamri, akwai dalili cikin wannan hadisi na haramta cinikin danyen dabino da bushashe, li adami ilmi bit tasawi, saboda ba za a iya gane daidaitan su ba, walau taharra fi tasawihima, ko da ko za a yi kintace wajen gano daidaitan. Bal yadullu ala tahrimi bai'i kulli naw'aini ribawiyaini, hadisin yana ma nuni akan haramcin cinikin dukkan wani abu nau'i guda biyu wanda riba ke iya shiga cikin su, juhila tasawihima, wanda aka jahilci daidaituwarsu, imma likaunihima ikhtalafa fi rutuba, ko dai dan kasantuwarsu sun bambanta ta fuskar bushewa da danyantaka, aw yubusa ko bushewa, danyantaka ko bushewa, wa imma likauni ahadihima habban, ko dan kasantuwar ɗayan an riga an bambare shi ya zama ƙwaya ƙwaya, wal akhar ɗayan kuma tahinan, amma nike shi ya zama gari. Wannan ma cinikin yana faruwa wani lokaci, duk da dai ba cinikin gishiri da manda yanzu muke ba. Ka samu wani zai baka garin masara, shi kuma ya karɓi tsaba, to nan ma akwai matsala. Haramun ne cinikin wannan, sai dai a yi shi da kuɗi amma ba da musanya ba, saboda ba za ka iya gano niƙaƙƙiyar masara kwano kaza daidai take da wacce take ƙwaya kwano kaza ba, sai dai ai kintace. To wannan kintacen ba dole ba ne a tadda tabbas. To shi yasa irin wannan shari'a ta hana. Kawai kana son garin masara, sayi, shi yana son tsaba a wajenka, ya saya, a yi ciniki, amma ba a yi musanye ba.
Aw ahaduhuma madbukhan, ko ɗayan ya zama dafaffe, wal akharu nayi'an, ɗayan kuma ɗanye, aw ghayra zalika, ko wani haka, mimma la yu'lamu ma'ahu tasawi bainahuma, na daga abin da in akwai shi ba za a iya gano daidaito tsakanin abubuwa guda biyun mabambantan ba. Ana nuna min lokaci yayi ko? To sai mu hakura mu tsaya nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.